Bismillahirrahmanirrahim. Sarauniyar ƙarshe. Babi na 8. Tun masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da share zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Halifa Abu Ammar ya isa tare da tawagar tarban Malik. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Yayin da Ammar da Salahuddin suka zo tarban Maina da tawagarsu. Halifa, me yasa baka gaya min sarakuna biyu ne a Baihaq ba? Sunkuyar da kai yayi yana faɗin, tuba nake. Wucewa motar shi ya tare da Lady Aira da Ummimu da ke saukar dare suka. Bahi da sauran team Maina suka bi bayan shi zuwa Fin Era Estate. A can suka sauka, ga kayan abinci kala-kala. Kai, everything so masha Allah.
Tunda ya iso ya fahimci Malik ya gama mishi shirin talala. Domin kwana biyun ya shiga faɗa. Wani ikon Allah, yadda ya shiga faɗar ya samu Malik bai shiga can ba. Haka ya sa shi nufar falo Malik ɗin da yake tare da Lady Hidaya da Abraham. Barka da safiya, ya faɗa yana zama a ƙasa. Yana daga cikin abin da yake ƙara mishi ƙaunar yaran Kamila. Sai dai ba zai nuna musu ba, domin ya san sai su zama abin farauta. Suna da tarbiyya a ko'ina, zai faɗa. Idan ya haɗa rigimar su da Malik, to a gurin girmamawa Malik yana ƙoƙarin ba shi girma. Yanzu haka ya shigo ya samu Abraham yana saman kujera, yadda Lady Hidaya take zaune, amma ya zaɓi zama a ƙasa. Sannan ya gaida shi cikin girmamawa. Malik ya ajiye numfashi ya juya tare da ɗauko takardu na aiki ne da aka ba wa Maina ɗin, ya ajiye mishi. Ɗauka. Ba musu ya ɗauka ya shiga dubawa. Yana ajiyewa har ya isa kan na Baitulmani, wacce take asalin garin Baihaq. Yadda ya tara sauran a gefe, sannan ya riƙe wannan a hannun shi ya sa Malik murmushi. Wannan aikin za ka yi? Ka dawo fada. Wani irin murmushi ya yi mai sanyi kafin ya ce mishi, yara na mata ne. Ƙura mishi idanu ya yi kafin ya ce mishi, ok, kenan ba za ka dawo fadar ba? Ban ce haka ba, kawai ba na son a cusa musu hatred ne. Waye zai cusa musu ƙiyayya? Zan tafi, lokaci ya tafi. Ya kalli agogon bangon ɗakin. Ya ɗauki takardun ya nufi waje. Yadda ya ƙura bayan shi idanu yana jin kamar ya janyo shi su yi magana irin na ɗa da mahaifi. Amma ina, ya san tuntuni ya rasa wannan matsayin. Kallon da Maina yake mishi tun yana yaro shi yake mishi har girman shi. Haka kawai kana wani bin shi da idanu. Saran kurwan shi ta faɗa jinyar Allah ya sauwaƙe. In ji Abraham da yake cika yana batsewa. Ƙura Abraham ɗin idanu ya kafin ya ce mishi, me yasa ka raina ni? Ni kuma yaushe? Ta ya zan raina mutum irin ka? Ya faɗa yana miƙewa zai bar falon. Hidaya, tarbiyyar ɗanki kenan. Ai bai ji mai Malik zai ce ba, ya saka kai ya fita abin shi. Yana fita daga ɓangaren ya nufi inda bike ɗin yake. Ya zauna a kai, ya kunna sigari ya fara banka yaƙi. Yau gidan casu zai tafi domin ya rage dare. Haka Maina ya amshi aikin kamar yadda Malik ya bashi har tsawon lokacin da Aliya ta fara ɓari. Tun ana tsammanin ko infection ne, har aka dawo ko mahaifarta ce ta yi sanyi. Kai, abubuwa da yawa sun ta faruwa. A ɓarin da ta yi kafin wanda Maina ya bar ƙasar ne Bahiyya ta ce musu, ina ga kuka fito ko za ta samu cikin da zai zauna. Ko dai da camfe-camfe kuke, in ji Ummimi. Haka kawai Maina ya sha jinin jikin shi. Da haka ya tsananta addu'a da barwa Allah ikonsa daga wannan ɓarin. Sai da ta shekara 1.5 kafin ta samu wannan cikin. A lokacin ne Maina ya fara mafarkin Kun Hamida ta zo. Tana cewa sai Aliya ta bata cikin jikinta. Ya yi mafarkin sau biyu, a na uku ranar Aliya ta yi ɓarin. Tun fil azal ya san akwai wani mugun abu a cikin masarautar, amma bai kawo komai a ran shi ba, sai akan wannan bebin da suka rasa. Shi yasa ya tattara iyalinsa. Gashi sai na ita ma an fara bibiyar ta. Haka yasa yake ganin gara barin ƙasar baki ɗaya. Tun da rabi da kwatar rayuwar shi ya yi shi wajen masarautar ne. Haka ba wani abu ba ne. Wannan tafiyar Maina ya fusata Malik kamar ya daki Ummimi. Domin sai da jinin ta ya masifar hawa. Dan ta zata abin ya ƙare, a'a. Wani irin cin mutunci yake mata kamar zai hallaka ta. Mu dawo labari. Tunda Hamida ta samu ganawa da baƙuwar da aka ce ta yi, kuma dama Falwa ya gaya mata wani dama yana nan tafan mata. Idan ta yi haƙuri, sai gashi nan damar ya zo yadda bata zata ba.
Zama ta yi lokacin da Malik ya shigo yana kallon ta. Mika mishi taswirar ta yi tana kallon yadda yake kallon taswirar. A ina kika samu? Murmushi ta yi ta ce, ka manta shekaru 13 da suka wuce ko? Ta ya zan manta da shi? Matsalar mu tana cikin wannan wurin. Limshe idanu ta yi kafin ta ce, kun shirya akan haka? Ta ya zan iya samu? Ka yi yadda na ce. An gama, amma me za mu ce wa al'umma? Su waɗannan ka ƙyale su, za mu san yadda za a yi da su. Shi kenan. Amma ta yaya haka ya faru? Nan ta warware mishi komai, sannan ta ajiye mishi girman alƙawarin da suka yi, tare da neman wani tax daga makarantar. Matuƙar buƙata ta biya. Gyaɗa kai yana faɗin, alƙawari fa. Ya kwashe da dariya domin ko za su mutu su dawo. Cin amanar mutane a jininsu yake, kuma babu dalilin da za su samu nasara su ƙyale wanda ya zo musu da wannan al'amarin. Ato, ai zai iya komawa gefe ya ci amanar su. Gaskiya ba zan yadda ba, idan buƙata ta biya zan kawar da kowaye, domin kuwa maganar da aka faɗa zai iya faruwa. That's my boy, kuma haka nake alfahari da haifar irin ka. Don haka ƙarshen komai ya zo, ko da kuwa a ce haka bai samu ba, ba zan taɓa yadda ƙunci ya cika zuciyarka ba. Tashi ka tafi. Murmushin jin daɗi ya yi sannan ya miƙe yana faɗin, na gode mama. Amma Aira tana shirin zuwa Yamin. Ya yi shiru kafin ya ci gaba da cewa, har yau tana son Maina. Murmushi ta yi ta ce mishi, ko da baka kwanta da ita ba, Maina ba zai taɓa haɗa hanya da ita ba. Balle kuma har kun samu ƙaruwa da ita. Haka yana nufin babu abin da zai da ita. Ƙyale ta ta je duk inda za ta. Babu abin da za ta samu. Na ji, amma yana da kyau ko ɗa ɗaya ta samu ita ma. Haka zai saka ta natsu. Zan duba lamarin. Na gode mamana. Yadda ya ce maman shi ya sa zuciyarta ya yi sanyi. Za ta bari Aira ita ma ta riƙe ɗan, amma ba dai namiji ba. Sai dai mace tana samun ɗa namiji tarihi zai iya maimaita kansa. Bata shirya ganin tashin hankali ba, shi yasa take baza zamaninta. Ka ƙyale ta ka tafi. Sun isa min kwana 2, don haka a gidan da shi Maina ya saya wa iyayenta da maman Jesi suka sauka. Cikin farin ciki aka tarye su, musamman ita kanta Aliya. Kada ku ga yadda mahaifiyarta da maman Jesi ke kula da ita. Haka yasa baki ɗaya ta manta da Maina. Sai idan dare yayi sun haɗu a ɗaki take tunawa da shi. Ta yi ta kama kama kenan. Shi kuma da ke bai da lokacinta, shi ma nashi sabgar yawa ce da ita. Haka yasa baya kula ta sai yayi murmushi. Take your time. Iya abin da yake ce mata kenan. Kuma ta san ko za ta kwana tana mishi bayanin abin da zai gaya mata kenan. Take your time. Haka suka kwana suka tashi. Kowa ya kama gaban shi. A ranar da suka cika kwanaki 4 da sassafe sai ga Aira cikin gida. Kowa na bacci sai shi da yake ta aiki a ɗakinsu. Munafukan Allah ta'ala, ku fito ga mu mun zo. Don cin amanar aminta shine za su tare a gida ɗaya. Firgi Aliya ta farka tana zare idanu. Don tun sallah asuba da ta koma sai wannan hayaniyar ce ta farkar da ita. Koma ki kwanta. Juyawa ta yi ta kwanta, amma ta kasa komawa bacci sai juyi take. Tana jin irin zagin da ake musu. Wani ikon Allah duk gidan babu wanda ya fito sai dai can an ji ƙaran motar 'yan sanda a ƙofar gida. Daga nan gidan ya yi tsit. Daga haka ya ci gaba da aikin shi yana lura da yadda take juyi. Haka ya sa shi gyaran murya. Tashi ta yi tana kallon shi, "Are you okay?" ya tambaye ta. Gyaɗa kai ta yi tare da sauka daga gadon. Banɗaki ta shiga, shi ma ya ajiye kwamfuta ɗin ya nufi waje. Wani lokaci yana iya zuba maka idanu ka yi yadda kake so, amma banda abin da zai taɓa mutuncinsa da ta ahalinsa. Yau a Yarima yake, asalin Yarima Baihaq. Shi da ya tura saƙo aka zo aka yi gaba da Aira da uwarta, kuma ya saka aka yi disconnect ɗin layinta, yadda za ta ci azaba a hannun jami'an tsaro. Sai da ya haɗa musu ruwan wanka, sannan ya tashi Nur ya yi mata. Ya ɗauko ta a abin ɗauka tana mishi dariya. Fafa, haske, shan madara. Ok, Amra za ta kawo. Buɗe idanu Husaina ta yi tana murmushi. A hankali ta ɗauki madubin idanunta ta saka. Good morning fa. Isa gaban ta yi sumbaci goshinta. Morning dear. Ya faɗa yana shafa kanta. Papa, sabahil khair. Morning love. A yi wanka a zo a karya. Fa za mu fita ne? Yana kai yana kallon su. Sai da ta fara shiga can kuma sai ga ta fito. Miƙewa ya fita ya ba su wuri.
A falo ya sami iyayen Aliya suna jajanta masifar Aira da uwarta. Kai haƙuri Yarima, ba komai, ya faɗa yana nufar ɗakinsu. Ya samu Aliya ta cancanta ado. Aliya 'yar ƙwalisa ce, ga ado ga iya ɗaukar sutura. Kasa ɗauke idanun shi yayi a kanta, ta mishi kyau asalin kyau. Don haka kamar wanda aka ja shi ya nufe ta tare da cewa, kwalliyar nawa kuɗinta? Ai dama ta sani. Shi ba zai zauna a yi hira irin na mata da miji ba, sai aukin jidali. Ganin bata tare da shi abin ya motsa, ai kuwa ya janye ya barta a nan. Ta yi 2-0, shi fa ba a ja mishi class. Tunda ya fito suka fita da yara, ya manta da wata Aira, sun yi spend most moments a cikin garin Yemen. Haka yasa yanayin ya tsaya a ran Aliya da yaranta. Duk da masu za su riga ta komawa, haka yasa suka yi ta shawagi. A wurin da yaran suke shaƙatawa ya kalle ta, hannun shi cikin nata. Ban ce ki zama mafaɗaciya ba, amma ki koya don kanki. Tunda na taso ban iya faɗa ba, kuma har yau ban iya ba. Duk abin da kaga Aira ta yi ta cancanci ta yi ne. Experience ɗinta na aura, me zan iya ce mata? Ka san ta fi ni gaskiya. Ta fi ni ƙarfi a kowanne, idan kana nan ne zan ce kai ne ƙarfina. Idan baka nan kuma zan rungumi duk masifarta. Daga haka ta bar mishi wurin. Tana jin zafin shi domin da ya nuna yana son ta. Ko da ririta ta yi da babu mai mata abin da ya mata. But now look at yadda Aira take mata bala'i. Haka suka wuni zubur sannan suka dawo gida. Wurin asuba suka bar garin bayan ya ajiye security duk inda za ta shiga. Saboda kuma Aira ne don ya san ba ta da daɗi. Kamar jahila take. Yana barin garin da safe wurin ƙarfe 9 baban Aira ya zo ya ta ba su haƙuri akan sake ta. Sai da ta kira Maina ta ji wayar a kashe. Shiga ɗakin ta yi ta ga 'yar short note. Ki kira wannan lambar za su sake ta. Murmushi ta yi ta kwafe lambar ta kira, bugu ɗaya aka ɗauka. Ni ce Aliya Miss Prince Maina, ko za ku saki yarinyar nan? Ta faɗa kamar tana gabansu. Yes ma, suka faɗa mata. Sannan ta fito tana wani haɗe rai. Baba, na ce a sake ta. An ku ja mata kunne ta fita hanyar mijina da ni kaina. Insha Allah. Daga haka ya bar gidan. Yana isa gida ya samu sun dawo wurjajen. Amma a ran Aira sai ta ɗauki fansa ta raya. Babanta ya yi ƙoƙarin nuna mata faɗa, amma ina bata ji ba. Don haka ta kira duk ƙawayenta da suke zuga ta ta gaya musu abin da Aliya da mijinta suka mata. Sun ba ta shawara kam, amma wadda suka bata na ƙarshe ta amsa. Ta kira Jisura ta buƙaci su gana a wani itini. Idan suka zo a nan za ta rufe ta da duka. Wannan shine shirinta. Duk haka tun kafin ta kira Jisura aka kira aka gaya mata wacce ta ba da shawara. Abin mamaki, lokacin da aka kira Jisura suna tare da Aliya. Don haka ta saka wayar a handskuwa. Aliya tana ji wani irin mamaki ne ya kama ta. Gaskiya ba za ta samu zuwa ba. Idan kuma ta kira mijinta ya ba ta izini shi kenan. Na dai gaya muku, ko da za ku ta shirya, domin Aira ta shirya zani Aliya ne. Ta san halin Aira tun ba yau ba, kuma za ta iya duk abin da aka faɗa. Sai dai ko ta gaya Maina babu abin da zai yi. Don haka ta kira shi, ta gaya mishi abin da Aira ta shirya. Bai yarda da reni ba, don haka ya ce mata ta je. Babu abin da ta isa ta mata, ko baya nan ba za ta iya komai ba. Ta ji shi ne kawai, amma tabbas Aira idan ta saka mutum a gaba ba ta da kirki ko kaɗan. Don haka suka zuba idanu har tsawon kwanaki 3. Sai ga kiran Aira ta faɗa wa Jesse tana son su haɗu. Amma da Aliya tana son ba ta haƙuri da abin da ta yi. Ki ce manya yanzu girma ya zo kenan. Wallahi kuwa ina sadakar uban mijinta dole na ja girma na. Gaskiya kam. Daga haka suka yi sallama, Jesse ta kira Aliya ta gaya mata. Ita kuma ta gaya wa mijinta. Maina kuwa abin da ya kiran Ammar ya yi haɗa shi da Halifa Abu Amma. Sun jima suna magana. Wanda hankalin Halifa ya tashi. Bai ɓata lokaci ba ya miƙe domin babu zama. Ya nufi can ba na Malik. Bayan sun gaisa a nutse sannan ya gyara zama ya ce mishi, tsakanin Maina da Airatu wa kake so? Kallon Halifa ya kafin ya kau da kai ya ce, ana sauya mace amma shi ɗa ba a sauya shi. Sai dai a haifi ƙaninsa. Ka kira matarka ka ja mata kunne. Ta rabu da matar Maina. Abin da take yi a madadin ya janyo kusancin ku. Ƙara nisan ku take ko ma me a duba lamarin. Amma akan me zan mata magana? In ji Malik a fusace. Ok, shi Maina zai gaya mata abin da kuke mata. Ruwanka ne ka nemi Airat ta ƙyale matar shi.
Wani irin zufa ne ya karin mishi. Ni Maina zai yi wa barazana? Ba barazana ba ne. Maina ya san abin da ba kowa ya sani ba. Duk abin da zai faru, Maina yana kallon shi a matsayin shiri ne, ba fararre ba ne. Wato ma'anar kallon da yake mishi kenan. Shi yana mishi kallon biri, shi kuma ayaba yake mishi kallo. Ok, na ji, ba za ta ƙara wani kwanaki ba. A take kira ta ce, duk abin da ke yau ina zuba idanunki a Baihaq. Malik, ban gama ba. Na ce yau ki taso. Kuma zan yi magana da ofis ɗin embassy, maza a tattaro ki, ina jira. Amma do as I said. Ya kashe wayar baki ɗaya ya cilla. Wayar Halifa Abu Amman ne sai ya ƙara. Hello Maina, mun yi magana, shi kenan. Daga haka ya kashe wayar. Ajiyar zuciya dukkan su biyu suka sauƙi. Me yasa kake tunanin Maina zai iya samun damar juya mu lokaci guda? Gyara zama Halifa yayi sosai ya ce mishi, mutum irin Maina wanda magana bata dame shi ba. Idan yayi magana tabbas duniya za ta yadda. Rashin maganar Maina masifa ce. Haka maganar shi kamar guba ce da za ta iya kawo juyin juya hali. Tabbas Maina kamar dutsen wuta ne mai aman wuta daga lokaci zuwa lokaci. Idan har Maina da yake da hujjojin faɗa haka ya shiru, to wallahi babu wanda ya isa magana. Don haka zai kai Maina wurin mahaifiyar shi ta shiga tsakaninsu da Maina. Waga duwaga. Zuba ta su idanu Sanaya ta yi, tana son tantance abin da ta faɗa mata. Ban gane me kike nufi ba. Kina nufin yankan baya zaki? Haba kaka. Ke ki min shiru, duk abin da nake domin ki ne. Idan dan kaina ne tuna an wuce wurin. Kin ji na gaya miki ina da buri ne? Ko na ce miki ina da wani aƙida ce da za ta bunƙasa duniyata? Kin yi kuskure babba, ni ba zan goyi bayan abin da kika yi ba. Na rantse da uwar gijiya ba zan yarda da haka ba, in ji Sanaya. Mamaki cike a fuskar ta ce mata, ni zaki kubce wa zani a kasuwa? Don waye nake wannan fafutukar? An gaya miki ba ni da buri ne a kanki? Girgiza kai Sanaya ta yi tana kallon yadda ranta ya ɓaci. Ni ba zan bi bayan rashin gaskiya ba. Don haka duk abin da ya faru ba zan yarda na kare ki ba. Rintsa idanuwanta ta yi tana mamakin yadda Sanaya ta rufe idanu. Tana tafka mata rashin mutunci. Kenan duk abin da na yi a banza ne? Ni dai ban ce ba. Amma su wanda kika yi domin su ba lallai su jiɓanci al'amarin ki ba. Sannan ni ba ni da tsimi, ba ni da dabarar da zan kare kaina a wurin Laila da Kaka Jami. Sannan al'ummar Wagaduwa da su ma ba za su ƙyale wannan zaluncin ba. Wai me kike buƙata? Me yasa ba za ki bar kowa ya huta ba? Ina jiye miki kada reshe ya juye da mujiya. Domin idan baki iya kama ɓarawo ba, shi zai iya kama. Daga haka ta fice daga ɗakin domin babu amfanin biye wa son zuciyar kakarta. Ita bata san yadda za ta riƙa komai a hankali ba. Komai wuta-wuta take cin shi kamar masifa. Da haka ta wuce ta bar ta nan sake da baki. Tana fita Tarsila ta shiga ɗakin halwanta. Ta faɗa ciki kamar za ta mutu. Can wani ɗan tsaburburin mutum ya bayyana da muryar shi kamar ta gyare ya ce mata, Tarsila, ruhin da yake tare da ita ba zai barta ta gane gaskiya ba. Idan har kina son ta baki goyon baya, sai nan da wani lokaci. Mu fito mata da salon da ba za ta ƙwace mana ba. In ga wannan ki shayar da ita, ba za ta ƙare miki musu ba. A dan kwafar da zuciyarta lallai ta amshi batunmu. Duju, ina jin tsoron kada wani abu ya taso na kasa ƙwatar kaina. Jiyawa yana dariya da muryar nan kamar ta gyare. Ji kake yana wani ba da sautin ki ki ki. Ya kalle ta kafin ya ce mata, ni bana tsoron ta kife, kuma ba za su iya ba daga yau har zuwa lokacin da komai zai kammala. Ki ci gaba da tsuma kanki da jikarki, za mu ba wa kowa mamaki. Ki yi haƙuri ki ba mu kayanmu. Leƙowa ta yi tana kallon su kafin ta ce musu, yo me zan ba ku? Haba Laila, tuntuni muke roƙon ki ki ba mu kayan mu kinki. Za mu gaya wa kaka Jami. Leƙowa ta yi sannan ta ce musu, zan ba ku kayan ku. Amma so nake idan kun gama wankan sai na ba ku. Mu dai mun gama. Kai ya ku ci gaba. Laila, dare ne yake yi, me yasa ke mana haka ne? Ba fa zan ba da ba. Haushi ya kama ɗaya cikin 'yan matan ta miƙe. Ai kuwa Laila ta kwashe da dariya. La ku zo ku ga mace tamɓar. Da sauri ta koma cikin kududdufin ta tsugunna. Amma dai uwar gijiya ta yi tir da ke Laila. Sai ku yi kuma. Tattara kayan ta tare da watsa musu cikin ruwa. Ta dire daga bishiyar tare ta a guje. Bata tsaya ba sai a wani makabarta. Tun daga nesa ta hango kamar Tirsila. Tsayawa ta yi sosai tana kallon yadda take haƙa sabon kabari.
Kallon da take a tsanake kafin ta ci gaba da tafiya abinta har ta zo jikin makabarta. Tasila ta ɗago suka yi ido huɗu da Laila. Da sauri ta sunkuyar da idanuwanta kafin ta sake juyawa. Sai ganin Laila sai a bayanta. Wani irin tsoro ne ya cika ta, ta juya da baya. A hankali Laila ta ci gaba da rufe kabar. Duk da baiwa da tsafi da muke da shi, ba zan lamunci hana masu bacci baccinsu ba. Ta faɗa tare da ɗago kai, gashin kanta ya tashi tsaye. Idanunta ya koma fari tas. Kada ki sake na rufe baki na baki. Kafin ka ce kwabo Tarsila ta ɓace. A hankali ta ƙarasa rufe kabarin. Sannan ta shiga juya hannunta. A hankali guguwa yake tashi har ta samu damar sarrafa wasu irin ƙayoyin tsafi masu matuƙar dafi kamar mugayen maciji. Sannan suna ɗauke da wasu irin shuɗin fure da korayen ganye masu kyau da ratsin rawaya. Tare da manyan ɗalasuman tsafi mai ƙarfi ta kange maƙabartar yadda wani bai isa ya shiga ba sai da izininta. A hankali ta fito daga maƙabarta lokacin garin ya yi duhu. Takawa take kamar wacce ta sha wani abu har ta isa majami'a. A bakin ƙofar majami'an ta zube tana aman wani baƙin ruwa da hayaƙi. Rabi ya fito kenan daga majami'an ya kunno wuta. Kawai ya ga mutum yashi. "Kai Laila," ya faɗa da ƙarfi. Jin muryar shi ya sa malamin majami'a juyawa da gudu zuwa bayan majami'a. Ya saki zawo.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 6855 8096 ko kuma 081 42 80 0199 ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.